إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da kyautarsa ya ƙara tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin gidan mahaifiyarmu, wato tsohuwar SSG na wannan jiha tamu ta Nasarawa. A yau 5 ga watan Ramadan ko? Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda ya yi daidai da 15 ga watan 3, miladiya 2024. Muna nan cikin tsokaci da muke yi a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wato Alƙur'ani, inda muke ƙoƙarin bayanin abin da muka iya fahimta daga maganganun malamai da daga sahabbai da waɗanda suka biyo bayan su dangane da abin da ya shafi ma'anonin wannan Alƙur'ani, wanda yake littafi da aka saukar ma annabin ƙarshe zuwa ga al'umman ƙarshe, kuma shine littafin ƙarshe. Idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin tsokaci akan wannan sura mai albarka, wato Suratul Fatiha. In ba a manta ba, jiya mun fara magana akan alhamdulillah ko? Wanda karatunmu na jiya duka mun yi shi ne akan alhamdulillah, ba mu ma ƙarasa ba, bantala har mu shiga rabbil alamin. Amma gabanin mu fara, aran ma kaɗan ƙara karanta mana Suratul Fatiha ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Idan ba a manta ba, a jiya da muka fara bayani dangane da abin da yake da alaka da alhamdulillahi rabbil alamin, mun yi bayanai akan alhamdu, kuma muka yi bayani akan alhamdu, muka yi bayani akan lillahi. Mun koro hadisai masu dama wanda suke yin bayani dangane da abin da ya shafi wannan kalma ta alhamdulillah, kuma muka yi bayani dangane da abin da yake da alaka da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma abin da yake da alaka da gode ma bayinsa. In ba a manta ba, muka koro bayanin wasu kaɗan daga cikin waɗanda ya cancanta ka gode musu saboda irin abubuwan da suka aikata maka na alkhairi. Muka yi bayani akan gode ma iyaye, wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce ka, shi ya samar da kai a doron duniya, amma kuma iyayenka su ne sababban zuwanka, bi ma'ana ta ƙarƙashinsu, ta tsatsansu ka zo. Ubangiji ne ya halicce ka, amma sababin halittanka, sababin zuwanka duniya su ne iyayenka. Muka yi magana akan gode ma malamai wanda suke koyar da al'umma, suke nuna musu hanyar daidai, suke ƙoƙarin ɗauke su daga hanyar da yake ba daidai ba, suna nuna musu hanyar ibada ta Allah subhanahu wata'ala, suna nisantar da al'umma daga dukkanin hanyoyin da suke ba na bautan Allah ba ne, hanyoyi ne wanda suke ba na da'a ga Allah subhanahu wata'ala ba. Shi ya sanya malamai suke cewa idan muka yi lura, muka yi dubi zuwa ga huɗubobi na Juma'a da ake yi, Za ga yawanci ana fara buɗe huɗuba ne da gode ma Allah. Za ka da an ce innal hamdalillah, ko da an ce alhamdulillahi rabbil alamin, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, saboda gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Domin alhamdulillah shine afdalud du'a, kamar yadda insha Allah a gaba za mu kamo hadisi wanda yake yin bayani dangane da abin da yake da alaka da wannan. Idan ba a manta ba, mun ambata cewa yau za mu tashi ne akan takaitaccen bayani akan alfarqu bainal hamdu wa shukr. Menene bambancin da ke tsakanin alhamdu da kuma ashukuru? Malamai suna yin bayani a taƙaice kamar haka. Suna cewa shi alhamdu, wasu daga cikin malamai suka ce alhamdu a'ammu min ash-shukri. Idan ana maganan gamewa, gamewan godiya, to alhamdu tafi ashukuru gamewa. Idan ana magana a gode ma Allah godiya wacce take gamammiyar godiya, to shine ka ce alhamdulillah. Amma kana maganan keɓantacciyar kuma godiya wanda ta samu ta sanadiyyan wani abu na ni'ima da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya maka, wanda wannan yasa kake gode mishi, to sai a kira wannan da ashukur. Ba san ko mun gane ba. Kenan akwai am ne da kuma khas, wato akwai gamamme sannan akwai keɓantacce. Gamammen shine alhamdulillah, wanda kana gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka wani abu ko bai maka ba, ya cancanta a zatinsa ta Allah subhanahu wa ta'ala ka gode masa, saboda shi ya halicce ka, shi ya samar da kai daga babu, shi ya maka ni'imomi masu yawa. To Ubangiji ya cancanta ka gode masa, ba sai wai ya maka wani abu na daban kuma wanda sanadiyyarsa ne zaka gode ba. To idan kuma aka yi maka wani ni'ima daga cikin ni'imomi na Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka yi ashukuru. Suka ce to kaga kuma ka kefance kenan, bayan an ambaci am sai kuma aka ambaci khas. Wasu ko ya fito ba. Malamai ilimi suna cewa annal hamda yakunu ala ni'ami wa ala ghairiha. Shi alhamdu yana kasancewa akan ni'ima da aka yi maka, kuma yana kasancewa akan abin da ba ni'ima ba, wato wani ni'ima. Misali suka ce, kamar yadda suke ambata su malam, suka ce kamar ka gode wa mutum akan kyawawan halayensa. Kuma suna kawa suka ce wa amma shukru fala yakunu illa an yadin ay ni'matin. Suka ce shi kuma shukur baya kasancewa sai akan wani ni'ima da aka yi maka. Yasa malamai suke cewa shi ashukuru yana da rukunai har guda uku. Suka ce na farko, kana yin godiyar da ta amsa sunan shukuru ne idan ya cika ɗaya daga cikin wayannan ababen guda uku. Na farko, al-i'tirafu bin ni'am batinan ma mahabbatil mun'im. Shi a shukuru sai ka yi itirafi da ni'iman da aka yi maka, sannan a lokaci guda kuma sai ka so wanda ya maka wannan ni'iman. Shine ashukuru. Ka yi itirafi akan ni'iman da aka yi maka batinan, wato a cikin zuciyanka kenan, ka tabbatar da cewa tabbas an maka wannan ni'iman, sannan kuma a cikin birnin zuciyar naka kuma ka ji kana son wanda ya maka wannan ni'iman. Suka ce shine ɗaya daga cikin rukunan ashukur. Sannan daga cikin rukunan ashukur na biyu shine at-tahaddusu biha zahiran ma'a sana'i ala Allah. Shine kuma ka bayyana wannan ni'iman da aka yi maka a fili, kana mai yaban Allah subhanahu wata'ala akan wannan ni'iman da ya maka. Sannan rukuni na ashukur na uku shine sarfuha fi ta'ati Allah, shine ka juya wannan ni'iman da Ubangiji tabaraka wata'ala ya yi maka ta hanyar yi masa biyayya da neman yaddansa, sannan da nisantan dukkanin abin da yake saɓo ne na Allah subhanahu wata'ala. Malamai suna cewa shi alhamdu yakunu bil lisani, alhamdu yana kasancewa a yi shi da harshe, shi kuma wa shukur yakunu bil qalbi wal lisani wal jawarih. Shi ko ashukuru yana kasancewa ne a yi shi da harshe kuma a ƙudurta shi a cikin zuciya, sannan gaban bawa kuma ya gazgata wannan godiyan. Shine a gan shi a aikace cewa ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, aikin ka ya dinga tabbatar da cewa ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. To nan da malamai suke cewa bil qaulin nan, domin da suke magana akan wal jawarih, ya zamana cewa bil qawli wal fi'li wan niyya, ya zamana cewa zantuttukanka A ga alamun ashukur a cikinsa ko a ga alamun alhamdu a cikinsa. Sannan ya zama na cewa ayyukanka da an gani a ga ayyukan wanda yake gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya zama na cewa a cikin birnin zuciyanka akwai ƙuduri kyakkyawa, yi dan Allah da sauran abin da yake da kama da haka a cikin zuciyanka, wanda za mu yi bayani a kansa a gaba. Sannan shi alhamdu, yan uwa, kishiya ne. Idan aka ce godiya, menene kishiyan godiya? Shine rashin godiya ko kuma ko Hausawa ku bashi Hausan da kuka sani. Shi ko ashukuru kishiyan alkufur ne, domin babu wanda yake kin godiya sai wanda yake kafirce ma ni'iman da aka yi masa. To idan bawa ya kafirce ma ni'iman da Allah subhanahu wataala ya masa, to wannan ya zama kishiyan gode ma ni'ima. Kamar yadda na ambata, kaga akan wannan bayanin kenan alhamdu ya fa gamewa, ashukuru akwai keɓancewa a cikinsa. Malamai suna cewa bawa zai kasance mai gode ma Allah subhanahu wata'ala ne, ya kai matuƙa wurin gode masa. Suka ce dole ya zama na cewa ana iya fahimtan wane ko wannan bawan ya kai matuƙa wurin gode ma Allah subhanahu wata'ala ne ta hanyar ganin cewa zantuttukan da yake furtawa, kuma ya zama na cewa ayyukan da yake aikatawa, ya zama na cewa dukkanin kai komansa yana yin shi ne liwajihillahi ta'ala, dan Allah. Kenan a sami ikhlasi a cikin zantuttukanka, a sami ikhlasi a cikin ayyukanka, sannan a sami ikhlasi a kai komanka da duk abin da kake yi da niyyanka a cikin birnin zuciyanka, ya zama na cewa duk abin da kake kana yi ne don Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan shi ma kaiwa ne matuƙa na ƙololuwa na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. To da malamai suke cewa ana gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ne bil qalbi, kuma ana gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ne bil lisani, kuma ana gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ne bil jawarih. Bi ma'ana ka gode ma Allah a cikin zuciyanka, ka gode ma Allah a cikin gabbanka, sannan ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da zantuttukan harshenka. Me ake nufi? Malamai suke cewa idan aka ce alhamdulillahi ta'ala bil qalbi, gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da zuciya, suka ce yakunu bi'tiqadi annahu subhanahu mawsufun bi sifati kamali wal jalali. Shine bawa ya dinga ainihin kudurtawa a cikin zuciyarsa cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine wanda ya siffanta da dukkanin siffofi kammalallu, dukkan siffan Ubangiji babu na kaso a cikinsa. Shi Allah bai da tawaya, kai bawa kai ne mai tawaya, kai ne ƙasashe, kai ne wanda ka kasa, kai ne ke da buƙata, Allah bai da buƙata. Duk abin da ka ji Ubangiji ya ce ka yi na bauta, bautan nan da baki za a furta shi ko da ainihin gabbai ne, duk abin da ka sani na bauta da Ubangiji ya ce ya yi, kai ne ke da bukatan abin, domin kai ne kake neman sakamako a wurin Allah, kai ne kake neman yardan Allah, kai ne kake neman ladan Allah, kai ne kake neman aljannan Allah, kai ne kake neman gafaran Ubangiji, kai ne kake neman rahaman Ubangiji. Ashe kai ne ke buƙata ba Allah ba. Saboda shi Ubangiji mausufun ne bi sifatil kamali wal jalali. Ubangiji ya siffanta da siffa ta kammala, da siffa ta ɗaukaka, da siffa ta girma, siffofin da babu tawaya ko kaɗan a cikinsu. To ana gode ma Allah akan wannan siffa da ya siffanta da shi. Sannan ana gode ma Allah subhanahu wata'ala da gabbai, wanda shi kuma yana kasancewa ne bi fi'li ma amarahu Allah bihi, ta hanyar bawa ya zama da cewa babu abin da yake yi da gabansa sai abin da Ubangiji tabaraka wata'ala ya ba da umarni a yi. Hannunka kada ya taba abin da Allah ya haramta tabawa, ya zama na cewa harshenka kada ya dinga furta abin da Ubangiji ya hana a furta, kafanka kada ya ɗauke ka ya kai ka inda Ubangiji tabaraka wata'ala ya ce kada a je. Ya zama na cewa dukkanin gabanka kana gode ma Allah subhanahu wata'ala da su ta hanyar bin umarninsa. Ya zama na bakinka ba abin da yake furtawa sai daɗaɗan maganganu, sai daɗaɗan maganganu, sai zikirin Allah, sai karatun Alkur'ani, sai salatin Annabi, sai zikirori waɗanda suke tabbatattu a musulunce. Wannan ya zama na cewa shine abin da bakinka ke furtawa. Sai kuma zantuttukan da babu zunubi a cikinsu. Ƙila kasuwanci kuke yi, an siya an siyar, shi ma an yi shi yadda shari'a ya ce. Ƙila wani tattaunawa ake yi. Ya zama na cewa dai duk abin da ka sani bakinka, harshenka zai furta, gabanka dukkaninsu za su yi amfani da shi, ya zama na cewa bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Sannan kuma wa tarku ma naha an, da kuma ya zama na bawa yana nisanta duk abin da ya san Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi hani a kansu, to a gabawa yana nisantan wannan. Wannan shine gode ma Allah. Baka cewa kana gode ma Allah kuma a lokaci guda kana fusata Ubangiji, kamar yadda baka cewa kana son Allah kuma baka mushi biyayya. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u.
Suke cewa law kana hubbuka sadiqan, da a ce san da kake ma Allah subhanahu wataala so ne na gaske, da gaske kana son Allah, la ata'tahu, ai da kai ma Allah biyayya. Domin innal muhibba, domin shi kullum wanda yake so, liman yuhibbu, akan wanda yake so, muti'u, yana mai biyayya ne. Me yasa matarka ke maka biyayya a gida? Son ka take yi. In ba ta son ka ma tun asali ba za ta yi ta bar kowa ta zauna da kai ba ai. Shi yasa zaka ce mata yi ta yi, ka ce mata bari ta bari, so ne. To idan har da gaske kana son Allah subhanahu wataala so na haƙiƙa kamar da kake itirafin hakan, to a ganka sau da kafa wurin bin Allah subhanahu wataala. Ba a ce ba za ka yi laifi ba, ba a ce ba za ka yi zunubi ba, amma ya zamana cewa bin Allah subhanahu wataala shine abin da kake a kansa. Wannan shine godiya da ainihin gaban bayi za su yi. Alhamdulillahi bayi a gabansa su ne waɗannan, ya zamana gaban suna bin Allah subhanahu wataala. Kamar yadda alhamdulillahi bayi a cikin zuciya shine ya zamana cewa bayin nan suna ƙudurtawa cewa shi Allah subhanahu wataala mausufun ne bi sifatil kamali wal jalali. Ina fata ana ganewa. Sai abu na uku, gode ma Allah subhanahu wataala da harasa. Bawa ya gode ma Allah da harshensa, shi kuma yana kasancewa ne bi zikrillahi ta'ala wa shukrihi, yana kasancewa ne da ambatan Allah. Kuma afdalu dhikri shine karatun Alqur'ani. Ya zama na cewa bakinka bai gushe ba yana ɗanya wurin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai daga cikin zikirori wanda suka tabbata da nassi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah yake cewa kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Manzon Allah yake cewa kalimatani, ga wasu kalmomi nan guda biyu, khafifatani ala lisani, kalmomin ba su da nauyi akan harshe, zaka furta su ba tare da ka wahala wurin furta su ba, amma kuma thaqilatani alal mizani, amma inda aka ɗauki wannan kalmomin guda biyu aka ɗora su akan mizanin ayyukan ka ranar alƙiyama, nauyi suke da shi, suna da nauyi, za su taimaki wurin ma'auninka ya samu nauyi. Sannan habibatani ila Rahman, sannan wa'annan kalmomin Allah Ubangiji wanda shine ya siffanta da siffa ta rahama ta jin kai yana son wa'annan kalmomin. Habibatani ila Rahman. To wasu kalmomi ne wa'annan? Sai manzon Allah ya ce shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Bawa ya dinga cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Akwai wahala? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ba wahala ko? Amma kuma kalmomi ne wanda Allah yana son su, kalmomi ne wanda suna nauyaya maka ma'aunanka. Kaga ko ya kamata ka dinga ambata su. Akwai su Allahu akbar, akwai su la ilaha illallah, akwai su alhamdulillah, akwai zikirori masu yawa wanda ake da bukatun ya zama na cewa harshenka bai gushe ba, ba abin da yake furtawa sai ainihin zikiri na Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda muka ambata a baya, mun yi bayanin cewa alhamdu da ashukuru a tsakanin shi akwai umum da kuma ainihin khusus ko? Mun riga mun yi wannan bayanin a ainihin baya. Sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisai da dama sun zo suna yi mana bayani dangane da abin da yake da alaka da irin falala da wannan kalma ta alhamdulillahi take da shi, da irin ladan da bawa yake samu idan ya furta wannan kalma ta alhamdulillah, inda da yawa muna raina ta kawai, muna furta ta, ba ma jin cewa ko ta ƙunshi wani abu ne mai mahimmanci, alhali akwai gwaɓaɓen lada, gwaɓaɓen sakamako, matsayi mai girma da bawa zai samu idan yana furta wannan kalma ta alhamdulillah. Ya ku yan uwa, daga cikin irin falala da wannan kalma ke da shi shine tana jawo ma bawa ya sami yaddan Allah. Idan bawa na son samun yadda ta Allah subhanahu wata'ala, to gode ma Allah ta hanyar furta alhamdulillah tana sabbaba ma bawa samun yaddan Allah, kamar yadda yake hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa lalle Allah subhanahu wata'ala yana son bawa idan ya azurta shi da wani abinci, ya zama da cewa wannan bawan ya ci wannan abincin kuma sai ya gode ma Allah. Asali Allah ne ya azurta ka da abinci, ka ci abincin, ka sha abin sha, ka ƙoshi, kuma sai ka gode ma Allah. To sanda ka yi wannan sai Ubangiji ya ji daɗi, sai yaddan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sauko a gare ka. Allah sai ya yarda da kai, kai fa ka ci abincin, kai ka ƙoshi, kai ka ji daɗin, kuma ka gode ma Allah, kuma Allah sai ya yarda da kai. Wannan ba falala ba ne? Falala ɗoriya akan ɗoriya ko? Ya zama na kaci, ka sha, ka gode, sai Allah ya yarda da kai. Ya ku uwa, daga cikin amfani ko falalan da wannan kalma ta alhamdulillah take kawowa shine kamar yadda muka ambata, tana daga cikin kalmomin da suke nauyaya ma'aunin bawa. Ranar gobe alkiyama babban abin da muke so shine ya zama na cewa ma'aunin auna ayyukanmu na alkhairi yayi nauyi.
Ya zamana cewa ya rinjayi ma'aunin auna mene? Laifukan mu. Idan ya zamana cewa faman saqulat mawazinuhu fa ulaika mene? Haka Allah ya bata, humul mene? Muflihun ko? Wa man khaffat mawazinuhu fa kaga ko an samu matsala. Duk wanda aka je ranar kiyama ya zamana cewa ma'aunin ayyukansa na alkhairi sun yi nauyi, to wannan ana sa ran insha Allah ya rabauta. Duk wanda aka je lahira ya zama na cewa ma'aunin aikinsa ya yi sakwa-sakwa, babu kaya a cikinsa wanda su nauyaya shi, to gaskiya akwai ainihin alama ta cewa ya yi hasaran rayuwar shi na duniya, a inda ya kamata ya girbo rayuwa mai kyau a lahira kuma bai girbo ba. Saboda haka yanzu sakamakon da zai samu a nan sakamako ne mara kyau, wal iyazu billah, Ubangiji ka kare mu. Kenan ya ku yan uwa, faɗin alhamdulillah yana ainihin cika ma'aunin bawa, yana cika ma'aunin bayi subhanahu wa ta'ala. Saboda haka faɗin alhamdulillah kalma ce wanda take ainihin sanya ma'aunin bawa yayi nauyi, kamar yadda yake ainihin a hadisin Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, inna Allah ta'ala, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, la yarda anil abdi ya'kula al-akalata fayahmadahu alaiha aw yashraba ash-sharbata fayahmadahu alaiha. Allah subhanahu wa ta'ala yana yadda da bawa idan wannan bawan ya samu abinci, ya ci wannan abincin nasa kuma ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan abin da ya ci, ko ya sha abin da zai sha kuma ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan. Sannan ga hadisi da ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, shine hadisin Abi Malik al-Ash'ari, yake cewa at-tuhuru shatrul iman, tsarki wani yanki ne na imani. Walhamdulillah, faɗin alhamdulillah, wannan kalma idan ka ambace ta, tamla'ul mizan, tana cika mizanin bawa. Wa subhanallah, bawa ya ce subhanallahi, walhamdulillahi, bawa ya ce alhamdulillahi, wayannan kalmomi guda biyu tamla'ani ma baina sama'i wal ard, suna cika abin da yake tsakanin sama da ƙasai. Wato ladan da furta kalman alhamdulillah da furta kalman subhanallah yake da shi, ladan ya kai yawan da yake cika samai da ƙasai. Kenan ya kamata mu yawaita furta kalmar alhamdulillah, mu yawaita furta kalmar subhanallah, domin suna haifar mana da samun ladaddaki masu yawa ainihin a cikin mizanin mu, yana kuma nauyaya mana mizanin mu, yana sa mizanin mu yayi nauyi, ya zama da cewa gobe alƙiyama mu samu kyakkyawan sakamako. Ya Allah, ka ba mu ikon furta wa'annan kalmomi naka, subhanallahi walhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala duk sanda bawa ya furta alhamdulillah, to Ubangiji yana gasgata bawa a irin wannan yanayin, kamar yadda yake a cikin hadisin Abu Huraira da Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan bawa ya ce la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, in ya furta wannan kalma ko kalmomi guda biyu, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, qala Allah, sai Allah shi ma ya ba da amsa ya ce sadaqa abdi, lalle bawa na yayi gaskiya, domin kuwa la ilaha illa ana, bai babu abun bautawa bisa cancanta bauta sai ni, injiwa inji Allah subhanahu wa ta'ala. Liyal mulku wa liyal hamdu, kuma ya ce dukkanin mulki nawa ne kuma dukkanin godiya nawa ne, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku yan uwa, yayin da bawa yake gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sallansa, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala yakan bashi amsa. Duk sanda bawa ya zo yana yin sallah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, kamar yadda muka ambata a cikin hadisin Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, hadisin da yake hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fidda wannan hadisi. Kamar yadda muka ambata, manzon Allah yake cewa Allah ya ce, domin hadisul qudsi ne, Allah ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. Ko mu ambaci wannan hadisin shekaran jiya da jiya, har za a kai inda manzon Allah yake cewa idza qala abdi, Allah yake cewa ta harshen manzon Allah, idza qala abdi, idan bawana ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun cancanta ko sun tabbata ga ubangijin talikai, qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce hamidani abdi, bawana ya gode mu. Kai kenan a lokacin da kake sallah, a lokacin da kake gode ma Allah subhanahu wata'ala a cikin sallanka, a lokacin shi ma Ubangiji kuma yana baka amsa, yana maido maka da amsa. Ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce bawana ya gode mu. Kaga Allah ya baka amsa sai ka gode mishi. Ina fatan mun gane. Sannan ya ku yan uwa, daga cikin falalan wannan kalma ta alhamdulillah, ita ce afdalud du'a. In kana neman mafificin addu'a da bawa zai yi, to shine bawa ya ce alhamdulillah, shine afdalud du'a. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce Afdalu dhikr, idan ana magana akan mafi falalan zikiri, to shine bawa ya ce la ilaha illallah. La ilaha illallah ita ce afdalu dhikr. Yace wa afdalu du'a, mafificin addu'a kuwa shine bawa ya ce alhamdulillah, bawa ya gode ma Allah. Ya ku yan uwa, mu yawaita cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Ya Allah, kai ne ka cancanta da dukkanin nau'ikan godiya. Ya Allah, muna gode maka. Ya Allah, muna neman taimakonka. Ya Allah, muna furta kalmar la ilaha illallah a matsayin afdalul dhikr. Ya Allah, ka ainihin sada mu da dukkanin fadalan da wa'annan ainihin kalmomi naka suke tattare da shi. Ya ku yan uwa, alhamdulillah yana ƙara ma bawa ni'ima. Sanda Allah ya maka wata ni'ima, sai ka gode ma Allah akan wannan ni'iman, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara maka ni'ima. Sanda Allah ya maka ni'ima ka gode mishi, sai Allah ya baka ni'ima ɗoriya akan ni'iman da ya maka. Shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin Alkur'ani cewa la in shakartum la azidannakum. In ka gode, in ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ni kuma na yi alƙawarin zan ƙara muku. La in shakartum la azidannakum. Kuma shi yan uwa, kamar yadda muka ambata, shi kalman alhamdulillah yu'awwidu al-abd, yana canza ma ainihin bawa daga abin da ya gode ma Allah nan zuwa abin da ya fi shi muhimmanci. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ma an'ama Allahu ala 'abdin ni'matan faqala alhamdulillah illa kana alladhi u'tiya afdala mimma ukhidha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba zai taɓa yin wani ni'ima akan wani bawa ba, sannan bawan ya ce alhamdulillah, bawan ya gode ma Allah, illa kana alladhi u'tiya afdala mimma ukhiza ko mimma akhadha. Fa sai ya kasance cewa abin da aka bashi yafi, ko abin da alladhi u'tiya afdala mimma ukhiza ko akhadha. Malamai suna magana akan cewa nan inda manzon Allah ya ce ma an'ama Allahu ala 'abdin ni'matan, ya ce yashtamilu kulla ni'matin, ya tattara dukkan wani ni'ima, wato ya game dukkan wani irin ni'ima. Wannan ni'iman fil nafsi ne awil mali awil waladi, ni'ima ne aka yi maka akan kanka, ko aka yi maka ni'ima akan dukiyanka, ko aka maka ni'ima akan ƴaƴayenka, ko aka yi maka ni'ima akan iyalanka. Kowane ni'ima ne ka san an maka, ka irga ni'iman wanda la tu'addu wa la tuhsa, aka yi maka wannan ni'iman, sai kuma ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka gode ma Allah subhanahu wata'ala akan wannan ni'iman da aka yi maka, to wallahi sai ya kasance illa kana alladhi a'tahu ay yakunu ajruhu, ladan da Ubangiji tabaraka wata'ala zai bashi saboda wannan godiya da yayi ma Allah akan ni'ima da yayi mishi, wallahi sai ya fi ni'iman da aka yi mishi yawa. Kowane irin ni'ima ne kake jin an yi maka, in ka gode, to sakamakon da Ubangiji tabaraka wata'ala zai baka ya fi sakamakon ita kanta ni'iman da kake godiya akan ta. Ni ba san kuna gane karatun nan ba. Kokari muke yi fa mu alakanta kanmu da Qur'anin. Ba ƙoƙari muke yi mu yi tafsiri kawai da ake yi ya zama na cewa an karanta baki an fasara an wuce ba. So nake ya zama na cewa ni da ku ya zama na cewa alaƙar mu da Alƙur'ani ta dawo, magana kalaman da ke cikin Alƙur'ani na Allah subhanahu wata'ala, me ake nufi da su, sannan me ake so mu aikata da su. Ba ana so ba ne kawai mu karanta su ko mu haddace su ko mu iya suwa ba aiki ba. A'a, akwai abin da ake so da mu, shi sanya ake da buƙata mu fahimci wa'annan kalmomin. Kisa ba sauri muke ba a fahimta, har yanzu alhamdu muke ƙoƙarin mu gane irin falalolin da take kusa cikin ta da ababen da ake da buƙatar mu bayi mu yi ƙarƙashin wannan. Da ku yan uwa, mala'iku, kun ga ai mala'iku halittun Allah ne ko? Sannan mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, bas saba ma Allah. Amma duk sanda bawa daga cikin bayin Allah ya furta a kalman alhamdulillah, to mala'iku suna yin rigan gato, suna yin rige-rige wurin ganin cewa sun rubuta wannan kalmar, sun yi sama da ita, sun kai ma Allah. Da ka ce alhamdulillah, mala'iku ne suke rige-rige, kowa yana so ya zama shine na farko wanda ya fara rubuta wannan kalmar da ka furta ya kai ma Allah subhanahu wataala da shi. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Rifa'atu ibn Rafi'in, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa kunna nusalli wara annabi sallallahu alaihi wa sallama, mun kasance muna sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Falamma rafa'a ra'sahu min raka'ati, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya dago ainihin kansa daga ruku'i, qala, sai ya ce sami Allahu liman hamidahu, Allah ya ji wanda ya gode masa, sami Allahu liman hamidahu. Wa qala rajulun wara'ahu, daga cikin mamu sai aka samu wani daga cikin bayin Allah sai ya ce rabbana walakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi.
Falamman sarafa, yayin da manzon Allah ya idar da sallah ya juyo kan sahabbansa da suke bayansa, qala, sai ya ce musu: man mutakallim anifan? Wane ne ɗazu muna cikin sallah yayi magana, sannan nace sami Allahu liman hamidahu, yace rabbana wa lakal hamd hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fi? Manzon Allah ya ce waye wannan bawan Allah da ya furta wannan kalman? Qala, sai ya ce ana, ni ne. Qala, sai manzon Allah ya ce ra'aytu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwal. Yace na ga mala'iku fiye da 30 da wani abu. Kowane mala'ika daga cikin wannan mala'ikun yana gaggawa, yana sauri wurin ganin cewa ya yi gaggawan rubuta ainihin ladan wannan kalman, ya yi sama da ita ya kai ma Allah subhanahu wa ta'ala. Cewa da kai rabbana wa lakal hamd hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi, haba, mala'iku na yi rige-rige, kowa yana ai yas'auna fil mubadarati ayyuhum yas'adu biha awwal, ay ayyuhum yarfa'uha, waye zai yi sauran daga wannan kalmar da ka furta yayi sama da ita? Mala'iku ba, ashe ba abin wasa ba ne. Ashe ya kamata a ce muna zama kawai ba abin da muke sai ambatan Allah, ba abin da muke sai zikirin Allah. Ya kamata mu ba mu kanmu lokaci. Ina ne matsalar take kawai shine kakka yi zikirin sai yanda aka koyar da kai. Inda ko ake samun matsala kenan. Ana da buƙatan ka ambaci Allah. Kana kwance, kana tsaye, kana tafiya, kana ko menene, ka ambaci Allah. Kalle ko kusantan iyali zaka yi, kashe ka ambaci Allah ka kusance ta ko Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana, sai ka yi addu'a. Amma kullum inda muke samun matsala da yan bid'a shine a ɗauko zikirin sai a yi shi bayan da manzon Allah ya koyar ba, sai mu ce to a yi haƙuri a dawo a yi yanda manzon Allah ya koyar. In ajjana ka ajjana ka ko in ajja fahimta ta ka ajja fahimtar ka, in ajja fahimtar malami na ka ajja fahimtar malamin ka, dukkanin mu ni da kai mu zo mu taru gaban malamin malami Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya koya mana ya yake so a yi. Allah ya sa mana gane karatun nan. So da ya ku uwa, alhamdulillah, yana daga cikin addu'o'in da ake ambata su a cikin ruku'u da kuma sujada. Mun san cewa akwai addu'o'in da ake idan kai ruku'i, akwai addu'o'in da ake idan kai sujada ko? To daga cikin addu'o'in suna da yawa, ba ɗaya ba ne. Kila wanda muka sani kawai subhana rabbiyal azim ko subhana rabbiyal a'la. Ai akwai wasu bayan wannan. Akwai subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Akwai subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama. Sannan bayan wannan akwai Allahumma ighfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Duka wannan addu'o'i ne wanda ake yin su a cikin ruku'u kuma ake yin su a cikin mene? Sujada. Kaga a ciki ma akwai gode ma Allah subhanahu wataala, domin kace Allahumma ighfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Ina fatan mun gane. Hadisi ya tabbata daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a mafiya yawa a cikin sujada da ruku'in sa ga addu'an da yake yana cewa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika. Kun ji kalmar? Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Yana daga cikin addu'o'in da ake yi. Eh, ba subhana rabbiyal azim kadai ba ne, ba subhana rabbiyal a'la kadai ba ne, ba subuhun quddusun rabbul malaikati wa ruh kadai ba ne, ba subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama kadai ba ne. A'a, manzon Allah yakan ce in yayi ruku san ko sujada, sanda goshin shi ke ƙasa, sai ya ce subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Eh, ba sai kai subhana rabbiyal azim ba, ba sai kai subhana rabbiyal a'la. Kun ga mun karu ko? Kun ga yanzu mun ƙara fahimta ashe sanda goshin mu ke ƙasa ko sanda muka yi sujada ko muka yi ruku'i, ashe addu'o'in da ake yi ba guda ɗaya ba ne. Hadisai sun tabbata ingantattu daga manzon Allah ana yin wasu addu'o'i bayan wannan. Kenan ya kamata sai mu iya su dukkan mu haddace su, mu dinga cancanzawa ko ya zama na yau in mun yi wannan, gobe mu yi wannan, mun yi wannan, gobe mu yi wannan, sai mu samu ladan duka, tunda an samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin su duka. Muna fahimta yan uwa? To kaga sanda manzon Allah ya ce subhana rabbi, subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli, kaman kawai kai tsaye manzon Allah ya fassara faɗin Ubangiji ne da yake cewa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu ko kai ainihin tasbihi kana mai gode ma Allah subhanahu wataala wanda yake Ubangijinka mai renonka, sannan kuma ka nemi gafaran Allah subhanahu wataala. Hadisi ya ƙara tabbata daga uwar mumini Uwata, uwarka, uwar dukkanin wani mumini, in dai musulmi sunansa, kuma musulmin da yake bin manzon Allah, to Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha mamashi ce, ko yana so ko baya so, ko ya yadda ko bai yadda ba, kai har mai zagin ta ma uwar shi ce. Masu addinin zagin sahabbai da matan manzon Allah, ko suna so ko ba sa so, Aisha uwarsu ce. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, a bar son mu ko, take cewa wata rana suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kawai sai ta farka, suna bacci ta farka, kawai sai bata ga manzon Allah ba. A'a, ya manzon Allah kuma yau kwananta ne ko manzon Allah baya kusa ita, me yake faruwa? Kun san mata, musamman ya zama na cewa ba ita kaɗai ba ne a wurin miji, to an dinga bincike bincike kenan da biye biye da kwakwale kwakwale da bita bita. Tunana Aisha radiyallahu ta'ala anha, tunda ta ga bata ga manzon Allah ba, kawai abin da ya fara zuwa a zuciyarta kawai shine manzon Allah ya tafi ɗakin sauran matan shi ne. Sai kawai ta miƙe zumbur, sun wani magani ko, ta tashi kawai ta tafi neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina manzon Allah yake? Tace annahu dhahaba ila ba'd nisa'ihi. Tace ina zaton cewa manzon Allah ya tafi ne zuwa ga ɗaya daga cikin matansa. Tana kan bincike kawai, a wani ruwayan sai ta ji kawai ainihin ga ta nan kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta taɓa hannunsa ko abin da yake da alaka da wannan, ko kuma kawai a wannan ruwayan sai kawai ta riski manzon Allah bayan ta gama neman sana bincike bata gan shi ba, kawai ta ga manzon Allah goshin shi na ƙasa yana sujada, kawai ta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kuma sai ta ji manzon Allah yana cewa subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta. Fa qultu, in ji Aisha, tace sannan na ga manzon Allah yana sujada kuma yana furta wannan kalmar subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta, sai na ce ya rasulullah, ya manzon Allah, bi abi anta wa ummi, ya ce inni lafi sha'anin wa innaka lafi akhar. Yace ni ina kan wani abu, ina kishi, na fito ina neman ka, tunanin ka je zuwa ga wasu matayenka, ashe kai ko kana nan kawai kana yin wani abu na daban, bauta ma kake ma Allah subhanahu wataala, abin da nake zato ba ma shi kake aikatawa ba. Almuhim shine ta tadda manzon Allah goshin shi na kasa ya furta wata kalma subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta. Ga hadisi nan na Ibn Abi Aufa, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma yake gaya mana dangane da ainihin wannan kalma ta alhamdulillah, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk sanda ya daga ainihin bayansa daga ruku'i yakan ce sami Allahu liman hamidahu, sai aje ya ce Allahumma rabbana lakal hamd mil as-samawat wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Almuhim shine faɗin alhamdulillah, Allahumma rabbana lakal hamd, ko sai an furta. ‘Yan uwa, daga cikin falala na wannan kalma ta alhamdulillah ita ce ahabbu shay'in ila Allah ta'ala. Furta kalmar alhamdulillah yana daga cikin mafi soyuwan abu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da yake a cikin hadisi na Anas ibn Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana cewa bi sannu sannu daga Allah ne, sannan gaggawa daga shaitan ne, sannan babu ainihin wani abu wanda yake soyuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala min alhamdi fiye da godiya da bawa yake ma Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan alhamdu kenan. Sai rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Yanzu haka za mu takaita akan bayani akan alhamdulillah ba dan mun gama ba. To sai rabbul alamin. Me ake nufi da rabbul alamin? Wannan jumla ta rabbul alamin ko alhamdulillahi rabbil alamin ta ƙunshi kalmomi guda biyu a cikinta. Akwai kalmar rabbu, sannan akwai kalmar al'alamin ko? To menene ar-rabbu? Wanda shi wannan kalma ta rabbu tana yin nuni ne akan ɗayanta Allah subhanahu wa ta'ala cikin rububiyarsa, domin yana daga cikin kalma da take koyar da tauhidi a cikin suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi yana yin nuni ne zuwa ga ɗayantakan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin rububiyarsa. Kamar yadda muka sani, tauhidi ya kasu gida uku. Akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul asma'i was sifati. Akwai kadaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayyukansa, akwai kadaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayyukan bayinsa, kamar yadda akwai kadaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sunayensa da kuma siffofinsa. To me tauhidin rububiyya? Kadaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayyukansa.
Daga cikin ayyukan da zaka kaɗaita Allah shine babu wanda yake yin halitta sai Allah. Dukkanin halittu da kake kallo, tun daga mutane, aljanu, dabbobi, da dukkanin sama da ƙasa da abin da ke tsakankaninsu, da dukkanin wani abu da zaka iya furtawa a matsayin abin da aka halitta, Allah subhanahu wa ta'ala shi yake halittansu kuma shi yake renansu kuma shi yake kulawa da su. Dukkaninmu nan da kake kallo, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya halicce mu, shi yake kulawa da mu. Wannan magana da nake yi, in Allah bai so ba zan iya yi ba. In Allah ya ga dama sai ya riƙe bakin nawa, amma shi yake tadbiri, yake kula da wannan maganganun da ke da irin kalmomin da ke fitowa daga bakina duka ainihin Allah subhanahu wa ta'ala rububiyyansa ne, shi ya halittan kuma shi ya san yadda yake tafiyar da su. Kuma dukkanin wayannan shi rububiyya ta Allah subhanahu wa ta'ala, da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa ya yarda da wannan. Kowa ya yarda cewa Allah ne yake halittan komi. Inda ake samun saɓani tsakanin mai bin Allah da wanda baya bin Allah shine wurin bin Allah. A ɗayanta Allah da bauta shi kaɗai, a tauhidul uluhiyya, nan ne ake samun matsala da wasu daga cikin bayi sai su bin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine arrabu a taƙaice. Al'alamina kuwa kalma ce wanda take yin nuni akan cewa dukkanin wani abu wanda ba Allah ba to ya shiga cikin al'alam. Mun gane? Kamar yadda a can kaɗayanta Allah shi kaɗai da bauta ba ka sa kowa a cikinsa, to haka kuma al'alami na ba ka sa Allah a ciki. Bayi ne tsantsa, bayi nan tun daga mutane, aljanu, dabbobi da dukkanin wani abu za ka yi lissafawa duka sun shiga cikin al'alam. Shi yasa malamai suke yin ta'arifi na al'alamina, suke ba shi fassara da cewa abin da ake ce ma al'alamina, suka ce dukkanin wani abu wanda ba Allah ba ya shiga cikin al'alam, dukkanin abin da ba Allah ba. Suka ce ismun ne li kulli ka'inin siwa Allah. Kuma suna kawo dalili da cewa Fir'auna, kowa ya san Fir'auna ko? An san tarihin Fir'auna, an san irin jabaruti na Fir'auna, an san irin fito na fito da Fir'auna yayi. To Fir'auna ne yake cewa wa ma rabbul alamin, yake ce ma Annabi Musa, da Annabi Musa ke mishi magana akan abota ma ubangijin talikai, ya ce wa ma rabbul alamin, shi wannan ubangijin talakan waye ne shi? Sai aka ce ai rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinina. Wannan shine rabbul alamin, shine rabbus samawati wal ard, ubangijin sammai da kasai da abin da ke tsakankanin su, shine rabbul alamin. To shi ake so ka bauta mawa, ka ɗayanta shi da ainihin bauta shi kaɗai. Wannan rabbul alamin ɗin raddi ne ga Yahudu, domin Yahudawa suna kallon kawai kamar Ubangiji nasu ne su kaɗai. To wannan alhamdulillahi rabbil alamin ɗin nan yana maida ma Yahudawa raddi ne, ana tabbatar musu da cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala to Ubangiji ne dukkanin talikai, ba naku ba ne ku kaɗai. Domin suna yin da'awan cewa Ubangiji nasu ne, sai aka maida musu martani cewa shi Ubangiji to rabbi ne na al'alamina, rabbi ne dukkanin talikai. Shi ya sanya Allah yake gaya mana a cikin Alkur'ani yake cewa wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Kaga duka wannan ana magana ne akan ainihin ishara ne ila wahdatil bashar, ko cewa dukkanin dan adam abu ɗaya ne, ubangijinsu ɗaya ne, mai halittansu ɗaya ne, wanda yake nema su yi bauta mashi ɗaya ne, shine Allah subhanahu wataala. Sannan shi kalmar arrabu a yare na Larabawa, in suka ce arrabu sukan sake shi da ma'anan almaliku, mamallakin abu. Mun gane? Misali, ma'abocin wannan gidan za a iya kiran shi da rabbud dar, za a iya kiran shi da rabbud dar. Misali, as-sayyidu al-muta', duk wani shugaba wanda ake mai biyayya yana ɗaukan kalmar ar-rabbu a lugha. Dukkanin wani wanda yake jagoranci, wanda a cikin jagorancinsa yake ƙoƙarin gyara wa mutane inda suka yi ba daidai ba, yake ɗora su akan abin da yake daidai, a lugha yana iya ɗaukan ma'ana ta arrabu kamar yadda malamai suke ambatawa. Ga almurabbi, mai tarbiyyan al'umma, shi ma yana ɗaukan wannan. Alhakim, al'ahil wal kafil, duka malamai suna magana, wal ra'is wal raqib wal mu'assis, duka wa'annan suna ɗaukan ma'ana ta arrabu a lugha. Da dai wasu abubuwa Daga ainihin ababen da maluma suke ambatawa dangane da abin da yake da alaka da wannan kalma ta ar-rabbu. To amma a shari'a idan aka ce ar-rabbu huwa al-ma'budu, shine wanda ake bautata masa, duna siwahu, ba a bauta ma wani wanda ba shi ba. Allah subhanahu wata'ala shine al-ma'budu, al-khaliqu, ar-raziqu, al-maliku, al-mutasarrifu. Allah shine wanda ake bautata mawa domin shine ya halicci bayi, saboda haka bayi shi ya kamata su bi su bauta masa. Kuma bayan ya halicci bayin nan, Allah shine wanda yake azarta bayin, Allah shine wanda yake jijji al'amura a cikin bayin. Kenan babu wanda ya cancanta a bauta masa sai shi, domin shine yake wannan ayyukan ba wani ba. Babu wani wanda yake wakiltan Ubangiji wurin wannan aikin. Allah ne yake yin kayansa, shi yake azartawa, shi yake halittawa, shi yake jujji al'amura, shi yake tasrifi na umur. Dukkan wannan ayyuka ne na Allah subhanahu wataala. To shi ya cancanta a bauta masa duna siwahu, ba waninsa ba. Wasu malamai suna cewa ita wannan kalma ta arrabu an cira ta ne daga at-tarbiyya, bi ma'ana anna Allah ta'ala huwa murabbil ibad, Allah shine mai renon bayi, wal mudabbiru li umurihim, Allah shi ke jujjuya al'amuran su, kuma shine Ubangiji yake gyara al'amuran su, yake yin tarbiyyar su. To wannan tarbiyyar da malamai suke magana akan sa ya kasu kashi biyu, ku yan uwa. Akwai tarbiyya amma, akwai tarbiyya khassa. Akwai tarbiyya da Ubangiji yake yi ma dukkanin halittunsa, akwai kuma ainihin tarbiyya da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake yin ta ga keɓantattun bayinsa. Tarbiyya amma shine tarbiyyar da Allah yana yi ne a cikin mutane da dabbobi da ainihin tsirrai da daskararrun abubuwa da dukkanin wani abu da ka sani, tsuntsaye da waye, dukka akwai tarbiyya da kula da reno da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ma dukkanin wannan, shine tarbiyya amma. Sannan kuma akwai tarbiyya khassa wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ma wasu daga cikin bayinsa keɓantattu, kamar annabawansa, Ubangiji zai musu tarbiyya keɓantacciya, kamar ainihin salihan bayi, Ubangiji yana musu tarbiyya ruhiyya. Sannan akwai daga cikin ainihin bayi na Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake keɓance su da wasu tarbiyyoyi wanda yake musu. Duka wa'annan yana ɗaukan ma'ana ta arrabu daga cikin ma'ana wanda malamai suke ambatawa. Wannan kalma ta alhamdulillahi rabbil alamin tana koyar da mu tauhidi, kamar yadda muka ambata. Wannan sura gabaki ɗayanta, suratul Fatiha, an buɗe ta da tauhidi, kamar yadda ita ce mabuɗin Alƙur'ani sai aka buɗe ta tauhidi. To haka kuma idan ka koma ƙarshen Alƙur'ani, suratul Nasi, sai aka kulle ta ita ma da tauhidi. An buɗe tauhidi, an kuma kulle da tauhidi. Domin a cikin suratul Nas zaka ce ilahin nas, ko qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, wannan tauhidi ne. Kamar yadda kuma a Fatiha ka buɗe da alhamdulillahi rabbil alamin, wannan shi ma tauhidi ne duka. Ka buɗe da tauhidin rububiyya, ka ƙara da tauhidin mene? Uluhiyya. Ina fatan mun gane. Kamar yadda ita ma suratul Fatihan, ko in ce suratul Nasin, ta ƙunshi tauhidin rububiyya, domin ka ce qul a'udhu bi rabbin nasi, rabb a wurin, kaga alhamdulillahi rabbil alamin, qul a'udhu bi rabbin nasi, duka rububiyya ne. Rububiyya ne a farkon Alqur'ani, rububiyya ne a ƙarshen Alqur'ani. Can rabbin nasi, nan kuma rabbil alamin, ko? Kaga Allah ya buɗe tauhidi, ya kulle tauhidi, dan an nuna maka irin muhimmanci da girma da ainihin tauhidi yake da shi a wurin Allah subhanahu wataala. Kuma dukkanin wa'annan guda biyun, da suratul Fatiha da suratul Nasi, duka sun tattaro akan ainihin tabbatar da mulki ga Allah subhanahu wataala dukkaninsu. Domin a cikin shi dai, a cikin Fatiha, bayan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, zaka ce maliki yawmiddin. Haka in ka koma Nasi, qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi. Ba ko kun gane ba? Malikin nasi a Nasi, can fa malikin nasi a Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ko can kuma qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi. Kaga duka an tabbatar da tauhidin rububiyya a dukkanin wannan ainihin surori guda biyu wanda aka buɗe Alkur'ani da su. To shi tauhidi shine awwalu ma'murin bihi fil Qur'anil Karim, shine abun farko da aka umarce mu da shi a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan babu abin da yake fito na fito tauhidi sai shirka ga Allah subhanahu wataala, wanda kuma shirka ita ce farkon abin da Allah subhanahu wataala ya hani a kansa a cikin Alkur'ani. Allah bai yadda a yi tarayya da shi da abokin tarayyansa a cikin bautansa ba. Saboda haka tauhidi da shi aka buɗe Alkur'ani, da shi aka kulle Alkur'ani.
Sunan Allah da yake cikin alhamdulillah yana yin nuni ne zuwa ga tauhidi na uluhiyya, kamar da muka ambata, kamar yadda rabbil alamina yana yin ishara ne zuwa ga tauhidin rububiyya, kamar yadda kuma ar-rahmanir rahim yana yin ishara ne zuwa ga ainihin sunayen Allah da siffofinsa. Mun yadda? Sunayen Allah da siffofinsa. Kaga tauhidin kala uku an kassama mana shi a cikin sura ɗaya. Domin akwai wanda suke tambaya cewa kuna cewa tauhidi ya kaskashi uku, a ina kuka samu? A ina kuka samo tauhidin rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifati? Sai mu ce a cikin Alqur'ani. Domin gashi ne nassoshi na Alqur'ani sun tabbatar da haka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi, wannan lillahin ta tabbatar mana da kaɗaita Allah shi kaɗai, uluhiyya kenan. Sannan rabbil alamina rububiyya kenan, domin Allah shine mai renon talikansa ko mai renon bayinsa, rububiyya ya fito a nan wurin. Sannan da kace alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, arrahman da arrahim sunaye ne kuma siffofi ne na Allah subhanahu wataala. Kenan tauhidul asma'i was sifati ya fito a cikin wannan ainihin aya. Wannan su ake kira da nau'ukan tauhidi guda uku wanda nassoshi na shari'a suka tabbatar a wannan. Kuma kalla kace qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi. Ai a nan wurin kayi ishara zuwa ga tauhidul uluhiyya, kayi ishara zuwa ga tauhidul rububiyya, sannan kayi ishara zuwa ga tauhidul asma'i wa sifati. Kamar yadda aka yi a Fatiha aka buɗe maka da tauhidi kashi uku, haka da aka zo Nasi, suran ƙarshe a Qur'ani, sai a ƙara kulle maka da tauhidin nan kashi uku. Kai, kuna ganewa kuwa? A nuna maka mahimmancin da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala yake da shi. A cikin qul huwallahu zaka ce qul a'udhu bi rabbin nasi. Wani tauhidi kenan wannan? Rububiyya. Qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi. Ilahin nasi tauhidi menene? Uluhiyya. Ilah, tabbatar da Allah shi kaɗai ne. Ka tabbatar da mene? Tauhidul uluhiyya. Min sharri alwaswas alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Kula ka tabbatar ma Allah tauhidi kala uku, ka buɗe Alqur'ani da shi kuma ka kulle ainihin Alqur'ani da shi. Ɗan uwa, muna ganewa? To malamai suke cewa a wannan ayin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, me ake nufi da al'alamin a nan wurin? Suka ce dukkanin abin da yake samamme wanda ba Allah ba ya shiga cikin al'alam. Suka ce wa huwa shamilun li asnafil makhluqati fi samawati wal ard. Dukkanin halittun da kasan suna sama da abin da suke ƙasa, dukka kakka cire komi banda Allah, Allah kaɗai zaka cire, dukkaninsu sun shiga cikin al'alam, kamar yadda ainihin malamai suka ambata. Suka ce wannan halittun a sama suke ko a cikin ruwa suke, wannan halittun a kowane zamani suke, wannan halittun a kowane wuri suke, wannan halittun a ko'ina kake sun shiga cikin al'alam, amma banda Allah subhanahu wataala. Aljanu sun shiga cikin al'alam, tsuntsaye da suke sama sun shiga cikin al'alam, tsirrai da suke fitowa sun shiga cikin al'alam. Ina fatan mun gane. Sannan ka dan adam ya shiga cikin al'alam. Kai, duk abin da ka san zaka iya lissafowa yana shiga cikin al'alam in dai ba Allah subhanahu wata'ala ba ne. Shi sa Allah yake cewa wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahi illa umamun amsalukum. Su ma al'umma ne kaman ku, inji Allah subhanahu wataala. So da haka sun shiga cikin al'alam su ma. So da haka wannan shine a taƙaice alhamdulillahi rabbil alamin. Yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya siffanta da siffa ta kammala da siffa ta ɗaukaka, sifatul kamali wal jalali. Wanda wannan godiyan mu ne bayinsa muke wannan godiyan, muna gode masa akan ni'imomin da ya mana wanda la tu'addu wa la tuhsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon ci gaba da gode masa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu gobe, sai mu tashi a aya ta biyu, shine ko aya ta uku, ar-rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, insha Allah. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadha huwa ma indi, wa billahi tawfiq.